أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartowa. Akarmukallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma Malam Mustapha.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka kasance tare da wannan karatun a satin da ya gabata, akar makalla, satin da ya gabata kuna mana karatu kuma sai zamanto lokaci ya yi halin shi. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farj.
Yan uwa, assalamu alaikum, as'adallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum. Muna taya al'ummar musulmi murna da zagayo waɗannan kwanakin masu albarka, musamman da ya zama ranar ta dace da ranar da aka aiko uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Idul mab'asin sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Kuma za mu yi magana akan uban tafiya Alkhatam da kuma salon isar da saƙon nashi.
Saƙon shi sosai
Wannan ya samu dacewa.
sosai.
Wannan muna taya al'umma murna sosan gasken gaske. Allah ya maimaita muna, ya sanya mu cikin mabiya na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi na hakika.
Na'am. Amin amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad.
Malam Mustapha, a gurguje muna ƙoƙari ne mu bayyana salallaki da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya amfani da su gurin isar da sako.
Akramaka Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Wanda a zaman makin da suka gabata da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da dangin shi na kusa, kuma a wannan lokacin ya sanya Imam Ali alaihi salam a matsayin ɗan uwan shi na addini da kuma khalifan shi.
Alaihi salam. Na'am.
Wanda a zaman da ya gabata mun kammala magana a kai, wanda na faɗa muhimmi a gurina a wannan bahasin shine wannan salon na sanya khalifa.
Na'am.
Babu shakka muka yi la'akari da nasoshi na addini, wani abu ne da mutum alhaƙu wal insafu in dai ba mukabara zai yi ba yana gani ya rufe ido, wani abu ne da mutum bai isa ya yi inkarin wannan hakika din ba.
Na'am. Na'am.
Illa kawai yanzu muna so ne mu auna bahasi din mu ɗan farashi da ƙarin bayani wanda la aƙalla zai iya zama a salo na bayani wanda a hankalce mutum zai iya idiraki ya zuwa ga me yasa aka ɗauki wannan matakin, tare da cewa wani abu ne da al'umman musulmi za su ce tunda Allah ya ce a yi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, shikenan ba ma buƙatar wani bahasi.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wannan wani abu ne babu shakka babu kokonto.
Na'am.
Illa yanzu muna so mu zo mu kalle shi ta wata mahanga ce.
Sosai.
Muka yi la'akari da cewa musulunci addini ne da yake so ɗan adam ya zama kammalalle.
Na'am.
Wato ana so a samar da wani ɗan adam ne kammalalle wanda baya da naƙasu baya da tawaya. Kawai a dunkule hadafin musulunci shine wannan.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa duk wani abu da yake kamala ce ta ɗan adam akwai buƙatar ya zama cewa an sa ɗan adam ya siffanta da shi.
Sosai.
Duk wani abu da yake a tawaya ce ga ɗan adam akwai buƙatar a tsarkake ɗan adam daga wannan tawaya ɗin.
Da gare shi sosai.
Ɗan adam wani mutum ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi, zai iya zama kammalalle, zai iya kuma lalacewa lalacewar da ya fi dabba.
Na'am.
Saboda haka an ba shi wannan dama ɗin da zai iya kammaluwa.
Sosan gaske.
Saboda haka hadafin kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan hadafin ne mai faɗi, wanda zai zama cewa duk abubuwan kirki ga baki ɗaya suna cikin wannan kira ɗin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. Na'am.
Wannan yasa za ka ga Alƙur'ani mai girma ya bayyana Hadafin musulunci a ayoyi mabambantan da za ka iya cewa duk wani mai rayuwa a cikin al'umman musulmi ya san wannan hadafi ɗin da baya buƙatar ƙarin bayani da kafa hujja.
Na'am.
Wanda ya sa ayoyin Alƙur'ani mabambanta, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata.
Ayatihi wa yu'allimuhum wal hikmata.
Wannan kaga hadafi na asasi shine uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsarkake al'umma, ya sanar da su littafi da hikima. A dunkule ana so a samu wani kammalallen mutum ne wanda ya tattara dukkan siffofin kamala kuma ya tsira daga dukkan munanan ɗabi'u.
Na'am.
Wannan zai zama cewa dukkan siffofi na alkhairi zai zama wasu abubuwa ne da sun yi tarayya a lokaci guda. Daga nan muka yi la'akari da cewa wannan aiki ɗin aiki ne da wani lokaci za ka tarar da shi ya shafi rigima ko kuma ya ci karo da buƙatu na wani mutum, fardin mutum, mutum da yake fard. In ka kalli mutum a matsayin shi na shi, lokacin da aka ce ana so duk wata kyawawan kamala, duk wata kyawawan ɗabi'u, duk wata kyawawan sifa, duk wani abu na kirki ya zama an siffanta da shi a bisa ɗabi'ar ɗan adam, za a samu ɗan adam ɗin da shi baya so a yi haka, saboda maslahar shi ba ta daga cikin yin wannan.
Shi shi kaɗai sosai. Ba ta tabbatuwa
Bal wani lokaci ma shi yana ganin cewa in an yi haka an tauye mishi yanci ila akhiril qa'ima. Wannan wani abu ne da ɗabi'atan irin wannan kira ɗin dole ya samu saɓani da rigima da ra'ayin waɗansu ɗaiɗaikun mutane.
sosan gaske sosai. Ra'ayin waɗansu mutane sosai.
Abu na biyu da ɗabi'ar irin wannan kiran yake haifarwa shine yana so ya canza al'umma ce, mujtama ne, society ne, ya ɗauke su daga wani abu zuwa wani abu daban.
Kaga dole ko zai zamanto
Wannan kaga wani aiki ne mai wahalan gaske.
sosan gaske.
Sanulqi alaika thaqila.
Ƙaulan saƙila.
Wani aiki ne mai nauyin gaske wanda babu shakka a kowane ko a family aka ce yanzu ga wani an ba shi aikin family ne, ka kaddara mutum 40, aka ce ana so ya sa kowa ya ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u, ya kawar da duk wata munanan ɗabi'a da sharri, ya tabbatar da alkhairi a gidan, ya cire sharri ko mai kankantar shi daga gidan.
Na'am.
Wannan kaga ba ƙaramin aiki ba ne.
Kaga sai kan shi yayi fari.
Wannan balantana kaga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam al'umma aka bashi, an bashi ne halitta ga baki ɗaya.
Sosai.
Sannan rayuwar shi rayuwa ce takaitatta.
Cikin wannan shekarun da suka yi ciki ake so ya yi komai da komai.
Fatara ɗin ake so ya assasa, ya isar da saƙo, ya yi komai. Ƙari akan wannan, ɗan adam ɗin nan ko da yaushe ɗabi'ar shi ɗabi'a ce da baya son irin wannan kira ɗin. Yana so menene? Ya gan shi ba tsari.
Na'am.
Ɗan adam wannan yasa Alƙur'ani ma ya faɗa. Ɗan adam yana so ya gan shi sagaga ba tsari ba ƙaidi, kar a zo a ce mai ya sai wannan kyawawan ɗabi'u ne ga wannan, kar ka tsallake wannan.
Eh, kawai a bar shi da kanshi.
La, yana so a mene?
A bar shi sagaga.
A bar shi ya ci karen shi menene? Ba babbaka sarhata.
Babu baka sosai.
Wannan ɗabi'a irin wannan kira ɗin da kuma cewa annabtakar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annabtaka ce da za ta wanzu har ya zuwa tashin kiyama.
Allahumma salli ala Muhammad.
Lissafi daidai da wannan lissafin yana da buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu magadan da za su yi mai irin aikin da kamar yana raye.
Sosai.
Ba wai a samu masu dama-dama da za su kwatanta ba, a samu wanda 100% kamar shi yana raye.
Ala wanda za su yi 100% za su sosan gaske.
Wannan shine ƙa'ida ta hankali. Ba a ce a samu wanda zai zo ya kwatanta 90 cikin 100 ba, la, ana buƙatar wani mutum 100% zai iya wannan aiki ɗin.
Bai warware matsala. Ya zo ya aiwatar sosai.
Wannan daga nan ne fikira ɗin sa wasi khalifa ta taso. Wannan mun faɗa mu abin da muka yi imani da shi, khalifancin zai ci gaba da wanzuwa har ya zuwa tashin kiyama.
Sosai.
Wannan yasa manzon Allah ya ce inni tarikun fikum athqalaini lam yaftariqa hatta yarida alayya al.
Hatta ya yarda. Na'am.
Ba ran da za ku tashi babu ahlul baiti dina. Da alqur'ani da ahlul baiti ba za su taɓa rabuwa ba har kiyama.
Sosai.
Wannan yana nuna cewa masu irin aikin da nake yi za su ci gaba da wanzuwa ma damar alƙur'anin yana nan har ya zuwa ga kutarar da ni bakin tafki.
Yana nan waje su.
Wannan yana nuna matuƙar akwai buƙatar shari'a to akwai ƙur'ani, kuma akwai ƙur'ani samiti wanda bai magana, kuma akwai ƙur'ani mai magana.
Akwai natiq.
Wannan a dunkule wani abu ne da Lissafi ne da duk mutumin da ya tsaya ya kalli addini da kuma wannan hadafin mai faɗi zai ga cewa lallai akwai buƙatar wani, la aƙalla koda da wannan sura shine ya fi dacewa.
Na'am.
Ba kuma Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko annabi ɗin nan zai iya samar da mutane da za su iya aiki bayan babu shi kamar annabi ɗin. Illa bambanci, su suna fassara bayanan shi ne, shi kuma shi ne menene mai karɓuwa.
Na'am. Sosai.
Wannan yasa kuma in ka kalli rayuwar Imam Ali alaihi salam a kowace mas'ala, ɗauko Imam Ali alaihi salam ka aza, ka ɗauko wani ka gwada shi ka gani, wane ne bayanin shi, wane ne mai warware matsala.
Alaihi salam. Na'am. Zaka ga.
Wannan yasa ba wai wani abu ba ne da kawai za a ce muƙami ba, la, nauyi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ɗaura ma Imam Ali, kuma nauyin da manzon Allah ya san Imam Ali zai iya, Allah subhanahu wa ta'ala ya san zai iya, kuma ba wani da zai iya wannan aikin a wannan lokacin ba shi ba.
Sosai. Sosai. Shi kaɗai ya iya. Na'am. Mhm, mhm. In ba shi. Sosai.
Wannan yasa duk lokacin da aka samu matsala aka kasa warware matsala, ƙarshe tun manzon Allah yana raye da bayan baya nan wa yake warware ta?
Dole sai an koma mishi sosan gaske.
Imam Ali alaihi salam. Wannan yasa manzon Allah ya sha turawa a dawo, in ya tura Imam Ali wannan yana nuna matsala ta warware,
Ta warware sosai saboda shi ya cancanci aikin.
saboda shi ne wanda zai iya warwarewa. So ba wani abu ba ne da na faɗa miraran wa tikraran, ni ba bahasi na ba bahasin khalifanci ba ne.
Sosan gaske.
Wallahu alhaq wal insafu, duk mutumin da ya kalli rayuwar manzon Allah da Imam Ali da ayyukan da ake sa shi ya san cewa ba bisa kaddara waɗannan abubuwan suke gudana ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ake ba shi wannan aikin ba sosai.
Wani mutum ne da ƙarshe in ya fito to sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito, wa illa bayan fitowar shi ba wani da zai fito.
Ba wani wanda zai sai daga sosan gaske.
Wannan waƙe ne da reality yana tabbatar da wannan. Haka bayan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Saboda haka wannan za mu iya cewa wani abu ne salimi, kamar yadda na faɗa, hankali yana hukunta cewa duk wani mutumin da ya zo da abin kirki yawan samar da khalifa.
Mhm.
Illa shi bambancin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da duk wani abin kirki, manzon Allah yana da buƙatar khalifa ne har ya zuwa tashin kiyama.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Na'am.
Su wane ne? Su ne Alƙur'ani da Ahlul Baiti.
Alaihi salam.
Inni tarikum fikum khalifataini kitaballah wa itrati.
Mhm. Na'am.
Amma me yasa aka zaɓi Allah ya ce ya fara da makusantan shi?
Mhm.
Wannan wani abu ne da in ka kalla a bisa lissafi da tsari, wani abu ne da ya kamata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara.
Mhm.
Salo ne mai kyau ya fara da makusantan shi.
Na'am.
Ɗaya daga cikin fa'idojin shi, farawa da gida.
Mhm.
Mutum yana so ya kawo gyara to ya fara daga gida.
Sosai.
Kuma duk gyaran da aka fara daga gida to za ka ga ya fi tasiri bisa ga gyaran da aka fara daga waje.
Daga waje sosan gaske.
Wannan wani abu ne da kowane ɗan adam mai rayuwa a wannan zamani ɗin zai hukunta cewa ba wannan zamanin ba, ɗan adam salimi mai hankalin da yake aiki zai ce lalle in kana so ka kawo canji to ka fara daga gida.
Mhm, mhm.
Yana da tashi rawa da ma'ana da yake takawa.
Ni sosan gaske.
Ɗaya daga cikin fa'idojin shi, lokacin da za ka fito waje zai zama da ƙarfinka ka bayyana.
Sosai.
Da ƙarfinka ka bayyana. Saboda haka ya fara da dangin shi na kusa, ɗaya daga cikin shi a lissafi. Wannan muka kau da kai daga aya Alkur'ani, ko kuma mu ce muna bayanin ɗaya daga cikin hikimar Allah da ya ce a fara daga gida.
Sosai. Daga gida sosai.
Shine menene? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam in ya samu a gida aka karɓa, zai zama da ƙarfin shi zai bayyana.
Sosai.
Wannan abu na farko. Abu na biyu, fa'idar farawa daga gida zai taimaka mishi ya fahimci daidai ƙarfin da yake da shi. Tunda duk lokacin da mutum ya zo zai wani aiki yana da buƙatar wata madogara, wani majingina, wani da'ami, wani taimako.
Mhm. Sosai. Mhm. Mhm.
Lokacin da ya zama cewa ya fara da gida, zai iya gano ƙarfin da'amin shi, taimako da kuma rauni.
Na'am.
Tunda wani abu ne da yanzu ya fara daga gidan shi, ya fara daga dangin shi, ya fara daga familin shi.
Sosai. Na'am. Mhm.
Wannan yana nuna cewa in suka karɓa to yanzu zai ƙara samun, yana da ƙarfin gwiwa, yana da wata majingina.
Sosai.
In ya zama ba su karɓa ba, wannan yana ƙara nuna mishi cewa waɗanda yanzu zai fuskanta to zai san yanzu cewa da wane irin sura zai zama cewa ya fuskance su.
Zai tunkare su sosan gaske.
Kaga so wannan wani abu ne da yana taimaka mai ya gano Dalilan ƙarfi da rauni a lokacin da yake so ya gudanar da al'amari.
Sosai.
Abu na gaba, lokacin da zai isan ma da sauran al'umma sako cewa wannan abin da na zo da shi wani abu ne da na yarda in sallama mishi komai.
Sosai.
Wannan yasa na fara da family na.
Na'am.
Kuma ina ganin cewa iya wannan hanya ɗin ita ce daidai.
Sosai.
Da a ce ba alkhairi ba ne, to ba zan fara daga gida ba.
Da ba zan fara da mutanen gidana ba.
Amma yanzu farawa da mutanen gida yana isar da saƙon cewa wannan wani abu ne da ina ganin shi kaɗai ne mafita.
Sosai.
Wannan wani alkhairi ne da nake so in kawo ma al'umma.
Alkhairi ne nake so sosai.
Wannan yasa da na tashi da suwa na fara da family na.
Mhm. Da mutan gida sosai.
Wannan wani abu ne da kuma masana a duniyar karatu suna la'akari da wannan. Wannan yasa ko a mubahala suna ganin ya fito da familin nashi za a yi wannan tsinenenuwa, suka menene?
Mhm. Mhm. Suka fasa, sun san cewa wannan yana da siƙa da yaƙini da abin da yake yi sosai.
Suka fasa. Wannan yasa yana da siƙa da yaƙinin abin da yake. Wannan yasa malamansu sun gaya mai in kuka ga ya fito da makusantan shi to kar ku yi.
Mm.
Wannan wani abu ne da farawa da makusantan nashi yana isar da wannan saƙon.
Mhm, mhm. Sosan gaske.
Cewa wannan wani alkhairi ne na zo da shi. Wannan yasa kafin in fara kai ma kowa na fara da menene?
Da gida sosai.
Da gida. Daga cikin fa'idar farawa daga gida shine muka yi la'akari da lissafi da rayuwa ta al'umma wancan lokacin, lissafi ne da ya ginu akan asasin familanci da ƙabilanci, kuma yana da gayan tasiri.
Sosai. Kuma yana da gayan tasiri sosai.
Wannan yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mutum ne ɗan babban gida, babban ƙabila, sannan ƙabilar da tana da ƙawance da ƙabiloli mabambanta.
Mhm. Sosai.
Wannan ƙawancen da ƙabiloli mabambanta a wannan lokacin yana nuna in yaƙi ya auku ga 'yan wannan gidan, abokanan ƙawancenta duka za su kawo mata menene?
Za su kawo mata agaji sosai.
Kawo mata ɗauki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ya ga dama zai iya ƙin farawa daga gida ɗin.
Mhm.
Wannan a kau da kai daga aya alƙur'ani.
Mhm.
Zai iya ƙin farawa daga gida. Sai ya zama cewa kawai ya zo ya fara. Wannan maƙiyan suna yau dira a kan shi a bisa ƙa'idar rayuwa a wancan lokacin, dangin shi da ƙabilar shi za su ɗauka takobi su kare shi.
Sosan gaske. Duk kuma waɗanda suke tare da Mhm.
Duk waɗanda suka yi ƙawance da ƙabilar su, su ma za su kawo makami su kare shi.
Sosai.
Ƙa'ida a wancan lokacin ba shi ne a kan me aka yaƙe shi ba.
Mhm.
Kawai an yaƙi ɗan ƙabilanmu.
Na'am.
Saboda haka muna da buƙatar mu kare ɗan ƙabilanmu. Wannan wata dama ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai iya amfana da ita ya ƙi farawa da dangi ɗin.
Sosan gaske. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Amma Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ce wannan addinin da ka zo ba mu yarda da irin wannan hanyar ba.
Na'am. A canza salo.
La, a canza salo. Wannan salon shi kanshi kana da buƙatar ka canza shi.
Mhm.
Yanzu dangin ka je ka gaya musu abin da ka zo ka yi.
Mhm.
Duk wanda yanzu zai baka kariya da taimaka ma ya taimaka ma ala basira, idan shi a buɗe ba ido a rufe ba.
Ba kawai ya kalli wannan ƙabilanci da jini ba sosai.
Ƙabilanci bala ba ma so ya taimake ka da sunan ƙabilanci. Muna so ne ya zo ya taimake ka akan abin da ya yarda da abin da ka zo da shi, kuma idanun shi a buɗe ya taimake ka akan abin da kake yi.
Da shi sosai sosai. Mhm.
Ba a yi amfani da wannan al'ada ba da ƙabila a ce ai al'ada ce bari in yi iktinamin fursa, yanda a wannan siyasa ake cewa.
Mhm. Mhm.
Kaga 'yan siyasa yanzu kawai amfani suke yi da dama, daman nan ba ruwansu ta alkhairi ce ta sharri ce, daidai ne ko ba daidai ba ne, almuhimmu su kai ya zuwa ga hadafinsu.
Dama ce suke sosai.
Ɗaya daga cikin amfanin farawa daga gida a siyasar musulunci, manzon Allah yana so ya ce wannan siyasar ba mu yi imani da ita ba.
Mhm. Mhm.
Siyasar da muka yi imani da ita siyasa ta saraha.
Sosai.
Ƙarara ka faɗi me kake so kai, wanda ya yarda ya karɓa, wanda bai yarda ba ya bari.
Komai ya zamanto sosai. Tabbas.
To ɗaya daga cikin hikima ɗin ya fara da akarabi ne saboda ya gaya musu ga abin da nake so in yi.
Mhm.
Saboda haka lokacin da na bayyana mutane suka dira a kaina, to kun ji abin da ya sa suka dira a kaina.
Mhm.
Saboda haka wanda yake shirye ya kama min wannan aiki ɗin, to kina bismillah.
Bismillah. Mhm, mhm.
Wanda bai shirya ba kuma wannan yana da menene? Yanci da walwala. Wannan tun daga nan Gaba ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara aza tubalin siyasar musulunci, cewa hadafi baya barrara, baya nuna wasilar da zaka bi gurin kai hadafinka ko mara kyau ne daidai ne.
Sallallahu alaihi. Mhm, mhm.
Lala, la tubarrir alwasila.
Algaya la tubarriru alwasila. Na'am.
Hadafi mai kyau baya nuna ka yi amfani da mummunan hanya gurin haƙƙaƙa shi.
Muna. Na'am.
Musulunci yana son hadafi mai kyau da kuma kyakkyawan hanya ta haƙƙaƙa shi.
Hanya sosai sosai.
Wannan ɗaya daga cikin falsafa da hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara da makusantan shi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan a dunkule iyanan muka tsaya a bisa lissafi na hankali ko ba aya alkur'ani yana hukunta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara da makusantan shi.
Mhm. Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi. Na'am.
Kuma farawar da ya yi sai ya zama cewa ya ba da natija.
Mhm. Sosai.
Saboda bayan Abu Lahab ya yi raddin abin da ya yi, ya yi raddin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ƙoƙarin kauda kan familin nashi daga wannan kira ɗin, Abu Talib ya mayar ma da Abu Lahab ansa, wanda kuma a wannan lokacin Abu Talib shine shugaba na famili ɗin, ƙari akan matsayin da yake da shi a cikin Ƙuraishawa gabaki ɗaya, wanda za ka iya cewa dokokin da ake sawa a wannan lokacin a majalisar Ƙuraishawa yana da ra'ayi a ciki kuma yana da kujera babba a ciki.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosan gaske. Mhm. Sosan gaske. Shi yake da maganan ƙarshe a cikin Quraisha sosai. Yana da ra'ayi a sosai.
A daidai wannan lokacin wace amsa Abu Talib ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Sallallahu.
Abu Lahab na gamawa, Abu Talib ya ba da amsa. Ku aska muna wannan ibara din.
Na'am.
Faqala Abu Talib: wallahi lanansurannahu thumma lanu'inannahu yabna akhi idza aradta an tad'u ila rabbika fa'alimna hatta nakhruja ma'aka bisilahi.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. In ma yanzu za a yi da'awa alanan to.
Ko a fara wannan ƙarfin gwiwa suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ƙarfin gwiwan da duk mutumin da ya kalli tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kowane ido ya kalla, da komai gaba shi da ƙiyayyar shi da wannan famili ɗin, sai ya san cewa sun taka rawa.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Sosai.
Me Abu Talib ya ce man Abu Lahab?
Mhm.
Yake cewa wallahi za mu taimaka mishi, lallai tabbas za mu taimake shi wannan aikin da zai yi,
Na'am.
kuma za mu tsaya mishi, za mu zama mishi sanadi.
Mhm.
Wannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar wannan manjan gida din.
Sosai.
Abu Talib ya juyo ya ce, yabna akhi, ya kai dan uwana, idan kai nufin kira zuwa ga Allah zaka bayyana wannan aikin da zaka yi, gaya muna mu kuma mu kawo ma menene ɗauki.
Na'am.
In akwai buƙatar mu fito da ƙwanmu da kwarkwata da makamanmu, za mu fito mu tsaya ma ka isar da wannan saƙon da kake so ka isar.
Sosan gaske. Mhm. Saƙon. Mhm.
Wannan kaga yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yanzu ya san ya gama da gida.
Sallallahu ta'ala alaihi. Na'am.
Saboda haka lokacin da zai bayyana kiran shi, zai bayyana da menene? Da duk cikar ƙarfin shi.
Mhm.
Ya san cewa yanzu ba shi kaɗai yake ba.
Na'am.
Muka yi wannan lissafin na ƙabilanci a wancan lokacin, wani yana nuna lokacin da Banu Hashim suka fito, duk waɗanda suka yi ƙawance da su, su ma za su ɗauka makamansu su fito.
Za su hutu sosan gaske, za su tsaya tare da su.
Wannan zai ƙara nuna ma me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tashin farko Qurayshawa ba su ce su kashe shi ba, suka yi ta bin hanyoyi mabambanta, saboda sun san kashe shi wani abu ne da ba zai yi ba cikin jin daɗi.
Sosai suka yi ta amfani da salo kai tsaye. Mm.
Wannan yasa ko ƙarshe da suka yanka ya suka karrara cewa muna da buƙatar mu yi wani gamin gambizar da zai zama cewa Banu Hashim da masu ƙawance da su in sun tashi za su yaƙi wane ne?
Sosan gaske. A tattara ne sosai. Mm.
Al'umma gabaki ɗaya.
Na'am, sosan gaske.
Saboda haka a lissafi na hankali ya fara da makusantan shi ba ƙaramin lissafi ba ne, ko da ba a yi alƙur'ani.
Sosai. Wanda kuma kaga wannan salo shine ya fi dacewa da duk wanda yake so ya kalli waɗanda suke kusa da shi wajen isar da saƙo.
Sosai mana, sosai mana, sosai mana, sosai mana, sosai mana, sosai mana.
Na'am.
Wannan ɗaya daga cikin salo ne Mai ƙarfin gaske da ba wani zamani da irin wannan salon baya amfani.
Sosai.
La kawai zai iya bambanta, kila wani lokaci ya zama kabila ne, wani lokaci ya zama wani fati ne, wani lokaci ya zama wasu mutane ne, wanda unguwa ce.
Wani lokaci na'am, wani unguwa ce da makamantansu.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana da Allah, amma kuma Allah ya sa shi ya bi wannan salon. Me yasa? Saboda duniyar nan haka Allah ya tsara ta. Duk mai so ya ci nasara yana da buƙatar waɗannan salallakin da in ya bi zai ci nasara, in kuma bai bi ba, ba zai ci nasara ba.
Akwai dokokin da Allah ta'ala ya sosan gaske. Sosan gaske.
Allah in ya ga dama zai iya cewa kun fa yakun. Manzon Allah bai ce ni nake da Allah ba, ya san shi yake da Allah ne.
Bal
Allah ma ya ce mai kafara da su.
sosan gaske.
Saboda Allah yana so ya gaya ma manzon Allah duniyan nan duniya ce ta lissafi. So in kana so ka ci nasara kana da buƙatar ka lissafa. In ka yi lissafi daidai za ka ci nasara. Amma yana nuna ba taimakon Allah kalla. Akwai taimakon Allah. Akwai gurin da Allah Allahnci yake yi.
Sosai.
Amma ko ina kalla.
Kowane yana da nashi.
Wana ina ya zo?
Na'am.
Tarihul Yaqubi, marubucin littafin Ahmad ibn Abu Yaqub ne ibn Jafar, wanda dai aka fi sani da Yaqubi, wafatinsa shekara ta 292, bugun Beirut ne, Darus Sadir. Littafin da muka yi amfani da shi ba tarihin bugawa, juz'i na 2 shafi na 27 zuwa shafi na 28. Wannan amsar da Abu Talib ya bai. Abdul Qulami nake so in faɗa.
Na'am.
Na bayyana a lissafi hikimar farawa, sannan kuma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gurin kiran ba wai Imam Ali alaihi salam kawai ya karɓa mishi ba, la an samu waɗanda sun karɓa, kuma Abu Talib ya ba shi tabbacin cewa muna tare da kai, kawai kana da buƙatar ka ce mu fito.
Wa alihi wasallam. 100% Kawai za mu fito.
Wannan abin da yake da alaka da wannan salo ɗin.
Na'am, to ban san akar makala in dai za ku buɗe wani bahasi in za mu shiga wasu salo na gaba ne, to mu jira in muka dawo daga hutu sai zamanto kun abin nan.
Za mu shiga salo na gaba ne. La mushkila malam, insha Allah. La mushkila.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasi, a ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu barkanmu da dawowa. Akar makalla kun so ku fara mana da salo na gaba, to sai muka je hutu, bismillah ku.
To Malam Mustapha, a salo na gaba a bisa ɗabi'a za ka ga a wannan salo ɗin bila'ammil aglab Malam Bahaushe ya yi nisa da wannan salon da za mu faɗa.
Abin takaici gaskiya.
Saboda haka wannan kuma zai iya yiwuwa wala Allah mutane su tsaya su yi tunani akan abin da zan faɗa a wannan salo ɗin.
Na'am.
Bari in fara da maganar Imam Ali alaihi salam.
Alaihi afdalus salatu wassalam.
Imam Ali alaihi salam ya ba da kalmomi guda uku, wanda kuma za ka ga ma'al asafi shadid Malam Bahaushe inda ba wanda ya bar ɗabi'an Malam Bahaushe ba ya tashi a kansu gaskiya.
Sai wanda ya canza. Na'am.
Imam Ali yana cewa akwai abubuwa guda uku tubali ne na asasi na rayuwa.
Na'am.
Yana cewa alfaqru wal mautul akbar. Talauci to shine babban mutuwa.
Na'am.
Mutum ya bari talauci ya kama shi, wannan yana nuna kawai matacce ne amma a raye yana soyi.
A cikin masu rayuwa. Na'am.
Saboda haka mai Imam Ali alaihi salam yake cewa kar ka bari yanda ka san kana guje ma ƙaramar mutuwa Azra'ilu ya zo ɗaukaka, kana da buƙatar ka guje ma talauci fiye da wannan.
Na'am.
Saboda Azra'ilu da ya zo ɗaukaka ya zo ya ɗauki menene ƙaramar mutuwa ne, amma talauci shine menene
Sosai. Al-mautul akbar.
wala Allah wani zai iya cewa wani fa dole da yanda aka yi fa sai ya zama cewa fa bai fa tsere matalaucin nan ba. Sai Imam Ali alaihi salam yake cewa kana da akwai hudda ta biyu.
Na'am.
Yanzu ba kawai ka shiga rayuwa haka kawai kai tsaye ba. La, akwai buƙatar da gaske wannan daidai yanda ka guje ma talauci daidai arzikinka ka tsaya ka lissafa fa.
Sosai.
Yanzu wane nauyi zai hau kanka?
Sosai.
Sai Imam Ali yake cewa wa kallatul iyali ahadul yasaraini.
Na'am.
Daidai yanda ka guje ma wannan talauci daidai nauyi da iyalin da zaka tara.
Sosai.
Ƙillatul iyal ahadul yasaraini. Ka karanta yanzu waɗanda za ka ɗauki takalifinsu, To zai fa sauƙaƙa ma gurin ka rayu ba.
Ɗaya daga cikin sauƙi biyu ne.
Ɗaya daga cikin sauƙi biyu ne. Saboda haka yanzu iyalinka yana da alaƙa da tattalin arzikinka fa.
Sosan gaske.
Imam Ali ya ce wa taqdiru nisful ma'isha.
Na gode.
Sannan ka tsara, ka lissafa, ka tafi akan tsari, ya ce ka yi rabin rayuwa.
Mai wahalan kenan ma kai.
Nisful ma'isha.
Sosan gaske.
Wannan rayuwa ce, jumla ce guda uku ta mabuɗin duk mutumin da a duniyan nan kaga ya ci gaba. Duba ka gani akwai tasirin wannan tsari ɗin. Har da waɗannan da ake cewa turawa ne, da in ka ɗauko wani abu sun fi mu tsarawa mana, sun fi mu tsarawa mana.
Bal ma su zaka ga su suka fi tsayawa akan wannan magana. Walhal Imam Ali mu muke iddia
Da suwa yake da lokacin khalifancin shi yake gaya ma al'ummar musulmi wannan magana ɗin.
da musulmi yake magana.
Da musulmi yake magana. Daga cikin salon da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bi shine farkon da'awar shi bai da nauyi mai yawa a kan shi. Kuma ku tsaya ku lissafa ku gani gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su nawa ne, har da waɗanda aka lissafa da Nana Ruqayya, Nana Zainab, Nana Ummu Kulsum, nawa?
Sosai.
Hudu.
Hudu.
Manzon Allah biyar.
A uku, uku dai.
Uku to in muka sa da manzon Allah huɗu, Nana Khadija, Imam Ali, Zaidu.
Eh, huɗu, biyar, shida, bakwai.
Masu cewa la ba a haife su ba, wannan yana nuna manzon Allah su nawa ne?
Ai, lokacin bai da nauyi.
Su uku ne. Bai da nauyi, su uku ne. Da kowace ma'ana ya bayar, Allah ne bai bashi ba. In Allah ne bai bashi ba, wannan yana nuna Allah baya so ya tara su malam. Wa illa da yana so, kai me yasa zai baka masu yawa yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Sosan gaske. Ana nuna maka ka shirya rayuwa ne.
Wannan kuma ɗabi'a ne, duk mutumin da yake da nauyi da yawa kana so ya yi aiki ba zai yi ba malam.
Kwakwalwan shi ba za ta tsaya guri guda ba.
La wallahi, da ya za a yi aiki Malam Mustapha? In ma kaga yana yi, wannan yana nuna da baya da wannan nauyi din, aikin da zai yi yafi wanda yake yi a yanzu nan.
To da zai iya yin yana da ƙudura fiye da haka ne.
Wannan waƙe da reality ne.
Sosan gaske, sosan gaske.
Wannan ɗaya daga cikin salon uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bisa la'akari da nauyin da yake gaban shi baya da tari. Musamman ma a wancan lokacin zaka ga akwai bayi, an kware da tara bayi mata. Ya ka ji shi da bauya mace, namiji ya samu wanda namijin me zai mishi?
Sosan gaske.
Kama mishi aiki zai, Malam Mustapha. Wallahi kama mishi aiki.
Sosai, in ma gona za a ta yi tare da shi ne.
Yau ka gani, kama mishi aiki zai yi.
In ma fatanya zai ɗoka dai kaga dai.
Kaga wannan ba da gaske kallon janibin akhlaq a ce na Khadija salamullahi alaiha ta tattara duk sifat ɗin da ake buƙatar mace, wannan musallam ne. Wannan yana nuna ma yana daga cikin salanci. Wannan yasa da ya tashi auren ya tsaya ya dubi wace ce in ya auro ta bai da buƙatar wata.
Sosai.
Wannan shi ma mai mas'uliya yana da buƙatar yayi wannan lissafin, ya buga yal wallahi duk yanda kake so da duk yanda aka baka taufiki, ma damar iyali sun yi ma yawa, to ba za ka iya isar da sako yanda ya kyauta da dacewa ba.
Sosai, ya buga hisabin kafin. Sosan gaske. To akramakallah, bainal qausaini, na san mafi yawancin masu kallo za su ce to ai akwai hadisin da yake cewa in talauci ya ma mutum yawa.
Wannan waƙi'u ne da reality da babu.
Wanda zaka ga mafi yawancin awamun nas ko kuma yanzu mafi yawancin Hausawa da shi wannan.
Wala wannan tunda maganar Imam Ali alaihi salam yana nuna ma mai kallo mu ba mu yi imani da wannan hadisi din ba.
Sosai, bai yiwuwa magana
In ma akwai shi sai dai ya zama da wata ma'ana ta daban.
sosai.
Ya zama ya keɓanta ga wasu mutane ne, ba ƙa'ida ta game gari ba.
Wani ne na sosan gaske, wanda kuma shine abin da mafi yawancin mutanenmu suka jahilta sosai.
Yawwa ka gani ba sa la'akari da shi, saboda bayan da za in matamar manzon Allah ya faɗi abu, to dole a waƙi'u da reality a gan shi a haƙaƙa.
100% ya zamanto haka ne.
Wannan in dai manzon Allah ya faɗa, wannan yana nuna in mutum na cikin matsala ya kamata ya warware.
Sosai.
Wanda kuma da yawa ba ma yana cikin matsala ɗin ba, dama bai fita ba ne, dan wani buɗi ne ake samu malam Bahaushe ya ƙara, yana ƙarawa sai ya koma menene gurin da ya fi aswa yake, kuma halin shi ya fi muni akan baya.
Yalla ƙari ƙari zai samu bainal qausain sosai.
Wannan wala Allah ba ina cewa ba a tsaya a kalla, wala Allah wani zai ce to amma kuma bayan Madina ai matan shi suna da yawa, ko a Madina ɗin lissafa suka gani.
Sosai.
Sannan shi ma nau'i ne na salon shi da nan gaba za mu zo mu faɗa.
Zurufu ne suka wajabta sosai.
Kuma wannan da lokacin da ya zama matan suna da yawa, yana da 'ya'ya bai da su.
Sosai.
Ɗayan biyu, ko tun farko ya zaɓi waɗanda ba za su haihu ba, ko kuma menene Allah ya ƙi bashi. Kowanne ka lissafa, in Allah ya ƙi bayarwa, wani yana nuna ma Allah baya so ya tara su a wannan lokacin.
Duk hisabin da ka yi. Sosan gaske.
So wannan me Imam Ali alaihi salam yake cewa, wannan ka'ida ce ta rayuwa, in kana so ka ci gaba kana da buƙatar wannan lissafin uku.
Alaihi afdalus.
Alfaqru huwa al-mautul akbar. Kar ka bari ya kama ka, ka guje shi gayar gudu. Wa kallatul iyal ahadul yasarai ne, ba yana cewa ɗaya biyu uku ba, la.
Iya sa'ayinka.
Abinda Imam Ali ba yana cewa ka haifi ɗaya biyu ba ko waɗanda za ka ɗauki takalifin su su zama ƙwaya biyu ko uku bala. Shi abin da yake cewa daidai da tattalin arzikinka ya zama cewa to lissafinka na iyali yana da alaƙa da wannan.
Samun ka.
Wannan zai taimaka ma ka samu hutu a rayuwa.
Sosan gaske.
Wannan kuma ko a unguwa ka lissafa, wanda samun shi ya fi na ƙarfin iyalin shi, ya yake rayuwa da wanda in ya tashi iyalin shi sun fi ƙarfin samun shi. Za ka ga karatunsu, abincinsu, lafiyarsu, komai nasu za ka ga menene kame kame ake yi.
Za ka ga a wahalce ake su.
Imam Ali ya ce wa taqdiru nisful ma'isha. Ka guje ma talauci, ka karanta iyali daidai tattalin arzikin kai, je kuma ka zo ka yi lissafi ka tsara ya za ka rayu. Kuma wannan shine rabin menene rayuwa. Wannan a dunkule ɗaya daga cikin salon duk mutumin da yake so ya ɗaukan ma kanshi nauyi, to yana da buƙatar ƙillatul iyal.
Na'am.
Illa ƙilla ɗin ƙarancin iyalin yana da alaƙa da nau'in nauyin da yake so ya ɗauka da kuma menene ƙarfin tattalin menene arzikin shi.
Arzikin shi sosai.
Ɗaya daga cikin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi shine baya da nauyin iyali mai yawa. Kuma ku tsaya ku yi tunani, na san da yawa wasu Hausawa bai za su ga wannan me yake cewa ne. Wallahi ku tsaya ku kalli rayuwar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sosai. La sosan gaske kuma me ake cewa wanda duk ya koma makan shi sosan gaske.
A rayuwar shi a Makka, familin shi su nawa ne waɗanda za a ce hadda Imam Ali alaihi salam da ya ɗauko, duka gidan in ka lissafa su nawa ne? Ƙari akan kuma ka yi la'akari da tattalin arzikin Nana Khadija
Sun wuce su sosan gaske.
da kuma familin shi, shi ma masu wadata ne, wanda a ƙa'ida a wannan lokacin ya kamata a ce waɗanda suke ƙarƙashin shi iya bayi masu wa Nana Khadija kila abin nan kwalliya da sauransu da bayan shi da nashi ya kamata a ce sun kai guda 10 wani abu ko 20 da wani abu malam.
Sosan gaske. Hasham da Hadam.
Amma duka su nawa ne?
Sosai.
Nana Khadija tana da bayi, amma bayin wane ne?
Sosai.
Bayan Nana Khadija ne.
Amma shi karan kanshi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Wa illa ka bincika tarihi ka gani a Makka yana da boya ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi?
Allah, Allah.
Yana dai da bawa, haka tarihi ya nuna mana. In ma ka samu yana da boya ɗin, lissafa ka gani su nawa ne, za ka ga baya da nauyi mai yawa. Malam barin taƙaice ma, makaranta in ana so a assasa ta, aka samu mai nauyi da mara nauyi aka ba su, ka tabbata in dai kafa'a ɗinsu da cancanta su iri ɗaya ne, mara nauyi makarantar shi sai ta fi ci gaba akan wane ne? Mai nauyi.
Akan mai nauyi sosai.
Wannan ɗabi'a ce, ɗabi'ar ɗan adam ne, waƙi'u da reality ne.
Wani abu ne da yake kamar waƙe ne, abu ne da muke rayuwa cikin shi da mutum ya kalla in yana so ya gane zai gane.
Sosai mana, sosai mana. Sai dai kawai da yake maza mun ƙware gurin samo dalilai masu yawa, alfu hujja da alfu dalilin.
Sai an sai da a ƙare.
Maulana, wannan muƙaddima na barta, ba na cewa yan uwa masu kallo su tsaya su yi lissafi, wala Allah wani zai ce Judi ya zo da bid'a.
Sai san gaske.
So wannan abin da yake da alaka da salo na gaba, wuce shi.
Mhm, mhm.
Salo na gaba, Malam Mustapha,
Mhm.
Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da ya isar ma da sauran al'umma sako.
Mhm.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mai fasda
Bima tu'mar.
wa a'rid anil mushrikin inna kafainakal.
Mustahzi'in.
Gurin bayanin salo na gaba yana da alaka da ya mutum ya kalli wannan aya alƙur'anin ne.
Mhm.
Saboda wannan aya alƙur'anin tana ɗauke da salo guda biyu ne.
Mhm.
Ya danganta da ya mutum ya kalli inna kafainakal mustahzi'in.
Na'am.
Kallo na farko yana da alaƙa da abin da yanzu a wannan lokacin ake kira da jihadu tabiyin,
Na'am.
wanda na san a shekarar nan Saidul Qa'id yana cikin abubuwan da ya mahimmantar, kuma insafi yana daga cikin makamai na warware matsaloli a wannan zamanin, musamman ma wannan zamanin na kafafen sadarwa na zamani.
Na'am dai sosan gaske. Sosai.
Babban hanyar warware matsaloli da bambance daidai da ba daidai ba da taka ma masu ƙirƙirar labari birki akwai jihadu tabiyin.
Sosai.
Wannan yasa Sayyid al-Qa'id yake cewa wajibi ne.
Mhm.
Wannan ba ina so in yi bayanin jihadu tabiyin ba ne, ina so in kalle shi a matsayin salon uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa sallam, jihadi ɗin bayani.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am. Mhm.
Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya isar da saƙon shi ga makusantan shi, Wannan yana nuna cewa Qurayshawa sun fahimci cewa wannan bawan Allahn da fa gaske yake yi.
Mhm.
Saboda ya fara da dangin shi, kuma ya zama cewa Abu Ɗalib ya karɓa mishi cewa duk lokacin da ya shirya kawai a neme mu.
Na'am. Ya shirya
Wannan yana nuna musu yanzu fa aiki ya riga ya fara.
sosai.
Saboda haka suna da buƙatar yanzu su fara nasu aiki mai kishiyantar wannan aikin da uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Saboda haka daga nan suka fitar da yanzu mu ya rage, bari mu ɓata mishi suna. Wannan usulubin ɓata suna wani usulubi ne ɗan adam duk lokacin da ya zama cewa ya ga mai ƙoƙarin wanda zai yana ƙoƙarin ya hana shi ya kai ya zuwa ga waɗannan maslahohin shi na ƙashin kanshi na ananiya ɗin shi, ya ‘yanta wasu daga bautar shi, to wani abu ne da ɗan adam yake amfani da shi.
Sosai. Sosai.
Wannan kuma ma'al asafi shadidi kowa
Na'am, har masu kiran addini.
har da masu jingina kansu ya zuwa ga addini.
Sosai.
Kawai yanzu za ka ga akwai buƙata a kira ka da alfu hujja, a kira ka da laƙubba sun kai guda 313.
Suna da laƙabi sosai sosai don a nisanta.
Musamman ma wannan zamanin da ya zama akwai social media, haka kawai wani zai zauna ya ce labari kaza kawai a yi ta yawo da shi maulana.
Na'am, sosai.
Wannan yasa Sayyid Al-Qaid yake cewa wajibi ne mutum ya ruguza wannan lissafin, wajibi ne tabyini, ko dai wanda aka bata ma suna ya zo ya kare kanshi, ko kuma wanda ya san cewa ƙarya ake, wajibi ne ya tabbatar da cewa ba ƙarya ba ne, ya tabbatar da cewa menene ƙarya ake yi.
Sosai. Sosai.
So saboda haka yanzu lokacin da suka ga wannan ƙabilar shi da dangin shi sun karɓa, yanzu me ya rage? Wannan makamin
Su ɗauko shi.
bata suna. Saboda haka akwai buƙatar ya zama cewa a mahanga al'umma, tunda aka ga yayi wannan lissafi yana nuna cewa bayyana zai yi fa.
Sosai.
Sannan in ya bayyana sun san cewa fa bayyana shi ba wata bayyana ba ce mai sauƙi ba fa. Wannan goyon bayan da ya samu na family ɗin shi, familin shi, babban familin da yana da ƙawance da ƙabiloli, wannan zai ba mu aiki fa. Bari yanzu hadafin shi kafin ya bayyana ɗin mu zo mu ɓata shi kafin ya bayyana.
Sosai.
Wannan yasa suka ga cewa bari su fara aiki da istihza'i da laƙuba da komai da komai, suka fara mishi tun bai bayyana ba. Wannan yasa sai uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fahimci cewa daidai da wannan khutba din da wannan salon da suka ɗauko, wannan yana nuna lokacin da zan bayyana in fara aiki na fa zai zama zai haifar min da matsala fa, akwai ƙalubale.
Allahumma salli. Na'am. Akwai ƙalubale sosai.
Saboda yanzu tun ban fara ba sun dira a kaina. Wannan a bisa ɗabi'a kuma za a samu wasu da za su saurare su, musamman ma manya ne, gudanarwa tana hannunsu, za a ce babba wane ne, excellency wane ne, honorable wane ne.
Sosan gaske.
Saboda haka wannan yana nuna cewa akwai abin tsoro fa.
Na'am.
Ana daidai wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mai fasda bima tu'mar, yanzu zo ka fara jihadu tabyin. Ya za a yi su ci gaba da yaƙarka in ka yi shiru?
Na'am.
Amma yanzu abinda suke ƙoƙari na su yaƙe ka, zo kai ka kare kanka, bayyana me kake so ka yi da dalilanka, ka faɗi hadafinka.
Sosai. Na'am. Ka zo ka faɗi hadafinka sosan gaske. Sosai.
Wannan sai ya zama cewa salo na gaba shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waɗannan da suke ma istihza'i kar ka damu da su, zo ka fara bayani.
Sosai.
Wannan shine abin da Sayyid Al-Qaid yake ce ma jihadut tabyin.
Na'am.
Wajibi ne in aka saka gaba ka kare kanka, ba wani harkar mustahabbi ba ne, la wajibi ne malam.
Sosan gaske.
Wa illa ko ka sani wannan ba sunan shi ka dogara ga Allah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah zai iya ƙyale shi su gama surutansu, amma suna farawa daidai da cewa kafaina kal mustahzi'in, dama sun fara.
Sosai.
Wannan yana suna farawa Allah ya ce bayyana kiran, saboda shi kadai ne hanya.
Sosan gaske. Wanda shurunka
Wa illa zai zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana zaune an gama bata mishi, ta yanda lokacin da zai bayyana ya fara kira din zai zama sun riga sun gama bata al'amarin. Kawai suna farawa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yanzu ka je salo na gaba, kawai fara bayani, kira mutane, kawai yanzu ka bayyana a fili. Wannan bina'an akan cewa kafaina kal mustahzi'ina, dama sun fara istihza'in Kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bashi umarni.
Na'am.
Wannan kuma wani abu ne ɗabi'i. Lissafi na hankali yana nuna mutanen nan duk da a lokacin jahiliya suke, amma ba wai kwakwalwarsu ba ta aiki ba ne ba. La, kwakwalwarsu tana aiki, alhaqqu wal insafu.
Na'am. Sosan gaske.
Duk wanda ya karanta tarihi ya san kwakwalwarsu suna aiki.
Tana aiki sosan gaske.
So kwakwalwarsu tana aiki. Saboda haka lokacin da aka ga Banu Hashim, Abu Talib ya bashi wannan goyon baya din, wannan yana nuna cewa yana da ƙarfi, da ƙarfi zai bayyana. Lokacin da ya bayyana da ƙarfi, ba mu da yanda za mu yi da shi. Saboda haka muna da buƙatar yanzu mu rage mishi ƙarfi.
Na'am.
Yanzu me zai hana wannan? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mai yanzu ka fara jihadin tabiyin.
Na'am.
Jihadin farko da manzon Allah ya fara shine jihadin bayanin hadafin shi.
Sosan gaske.
Kuma mafita ce ga duk mutumin da ya tsinci kanshi da kowane irin dalili, da sunan addini ba da sunan addini ba, da sunan tattalin arziki, siyasa, an sa ka gaba. Wannan yana nuna kawai ka ɗauki menene jihadin tabiyin.
Sosan gaske.
Amma an kai shiru, akwai bayan Allah da suna jira, musamman ma malam Bahaushe zai ce tun da ya yi shiru yana nuna abin da aka faɗa akan shi gaskiya ne.
Faɗi akan shi gaskiya ne sosai. Da ba sosan gaske.
Wannan kaga mu mun wuce kowa ma. Bahaushe shi kana shiru yana nuna abin da aka faɗa akan ka gaskiya ne, ya kamata ka yi difa'i ne.
Sosan gaske.
Bari mu ƙara ma da wata sata ansa, in za ka yi difa'i, difa'in kar ka zama kullum kare kanka kake yi. La me ma shi ma ka haɗa da hujumi, kar ka bari ya ta baka aiki.
Shi ma ba shi aiki sosan gaske.
Sashi shi ma ka bashi aiki malam. Wa illa in yana zama shi kaɗai yake baka aiki, yana ƙirƙirowa, yana bayarwa, wannan har duniya ta tashi, wannan dole ba a ce ka ƙirƙira mishi ƙarya ba.
Zai shagaltar da kai ne. Eh.
La, ba zai yi ba. Amma ka bashi aiki.
Amma akwai nukutoci waɗanda za ka ba.
Kalli rayuwar shi me yake yi, wanda shi ma yanzu za ka sa shi ya fito ya rinka billahi tallahi yana kare kanshi. In ma bai kare ba yanzu shi ma ka sa shi menene ma'araɗin shi ma yanzu ya san gobe in ya tashi ya zai yi.
A ƙarƙashin tambaya.
Amma in ya zama kawai zai zo ne ya faɗa ya wuce, shikenan ka yi haƙuri, Allah subhanahu wa ta'ala zai warware matsala har duniya ta tashi. Allah subhanahu wa ta'ala in dai baka bi salon warware ta ba, mu bi darura ya warware ta.
Ba za ta warware. Ba ta warware sosai.
Wa illa zai iya ƙyale mushrikai. Wanda yasa alqur'ani ma raddi yake musu na tuhumomin da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa
Da Allah zai ga dama zai iya cewa na warware ta mun, amma haka Allah yi la raddi ya rinka musu alqur'ani.
la.
Amma bai nan akan cewa la ba wanda ba su motsa ba, sun ƙyale shi suna jiran ya bayyana. Wannan kaga sai Allah subhanahu wa ta'ala kafin ya bashi cewa yanzu ya bayyana kira, sai ya bashi khutba. Wace irin khutba? Na farko, as-sabhul jamil. Yanzu lokacin da zaka fara kiran na ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, zaka fara shi ne kana kallon kowa fes fes fes.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ba wani abu sunan shi wane yayi kaza a baya, wane yayi min kaza, muna da matsala da wane kalla.
Ka kalli kowa.
Ka kalli kowa fes fes fes. Kowa ka buɗa mishi sabon littafi.
Na'am.
Littafin da za ka yi ta'amuli da gogayya da shi. Ba magana tuna baya.
Na'am.
Mushrikai dama a ɗabi'ar kiranka wannan dole za su yi ca a kan kafa. Ka kau da kai daga gare su. Kar ka damu da abin da suke ma. Kar ka bari zuciyarka ya zama cewa sun galaba a kanka. Saboda in ka bari ya zama ta hanyar sunaye da za su baka da hujumi za su yi ma ka daina wannan aiki din, wannan yana nuna sun ci nasara a kanka ba.
Sosai.
Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa buɗe ma kowa sabon littafi, kau da kai daga zancen su, amma kuma kau da kai ta wace menene kana bayani.
Na'am. Sosai.
Tunda yanzu bayanin ake so ya fara. Amma in ka fara dama za ka samu yan hujumi.
Sosan gaske.
Ka ƙyale, ka ci gaba da aikinka.
Saboda haka ka ci gaba da aikin.
Sannan kar ka bari wannan nafsiyan a rayuwarka su yi ma tasirin da za su hana ka aikin da kake.
Su ma tasiri sosai.
Saboda ɗabi'a ne, ko menene, ko a family yanzu aka samu wani yana so ya gyara, so sai an jefe shi da alƙabu gudan masu yawa. Me hadafi?
Sosan gaske.
Saboda ya gaji ya ce ya fasa.
Sosai.
Me magani?
Ya kau da kai kawai ci gaba da abin.
Kawai manzon Allah yake cewa ci gaba da abin. Allah yake ce mai kawai ka ci gaba da abin da kake. Amma wannan yana nuna kawai sun yi sun gama, Allah ya ce la barni da su. Da abin da suke ƙarami da babba na sani. Kuma akwai menene ranar da ni zan hukunta su.
Sosai.
Amma kai aikinka ka ci gaba da yi. Wannan sai ya zama cewa yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam khutba cewa yanzu zo ka fara aiki, amma ka buɗe ma kowa sabon littafi.
Na'am.
Ba maganar cewa wane ya yi kaza, wane mun taɓa samun kaza da shi, la, ba wannan.
Na'am.
Kowa ka kalle shi fes fes fes.
Na'am.
Sannan kar ka bari masu cece kuce ya zama cewa sun yi ma tasiri.
Tasiri sosai.
Ka ci gaba da wannan bayanin da aka aiko ka da shi.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya zo bayanin nashi, wannan sai ya fara. Wannan da kowanne muka gina, mun ɗauka dama sun fara wannan, kaga jihadin tabiyin zai zo.
Na'am.
Ba su fara ba, yanzu an bashi salo cewa ga yanda zai fara, kuma ya fara, amma kuma wannan yana nuna za su fara.
Na'am. Ga hutta. Mhm, mhm. Hatman.
So manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar yi wani abu da zai janyo mutane ya zuwa gare shi gurin fara isar da sako. Wannan yasa da ya kira din ya samu lokaci munasibi, ya hau wani guri ya yi kira. Da ya kira ba kawai ya fara ce musu ne annabi ba ne, sai da ya fara tambaya a kan shi. Yanzu da zan ce muku akwai kaza a bayan dutsen nan, me za ku ce?
Na'am.
Suka ce za mu ce gaskiya ne.
Na'am.
Me yasa? Yake saboda ba mu taɓa ganin ka ka faɗi abin da ba haka ba.
Ba haka ba sosai.
Wannan kaga su da kansu yanzu ya yi musu shimfiɗa, shimfiɗar da sun riga sun yarda da ita.
Sun shaidi. Mhm.
Ya ce to in haka ne, ni manzon Allah ne.
Na'am.
Wannan kaga da ya tashi isarwa bayan an gama bashi hudda, yana da buƙatar gurin isarwa ya yi musu shimfiɗar da zai janyo ya zuwa gare su, ta yadda zai yanke ma duk wani mai menene hanzari, ta yadda yanzu in ma can da an yi alpropaganda ɗin cewa
Na'am. Ya musu muƙaddima sosai. Hanzari sosan gaske. Mhm, mhm.
kaza ne kaza ne, yanzu ya zo ya warware su ta hanyar cewa ni wane ne.
Mhm, mhm, mhm.
Aka ce mun san ka, kai mutum ne menene mai gaskiya.
Sosai. Mai gaskiya sosai.
Sai yake to yanzu labari yake so ya ba su na cewa shi manzon Allah ne. To wannan mutumin da kuka sani bai taba yi muku ƙarya ba, to ku sani dan aikin Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am. Na'am.
Wannan kaga ɗaya daga cikin salon isar da saƙo, kana da buƙatar in za ka isar da mutane saƙo ka yi musu shimfiɗa, shimfiɗar da ka san za ta taimaka ma ya zuwa ga menene wannan saƙon, kuma bar su su da kansu su yi ikirari da ingancin wannan shimfiɗa ɗin.
Sosai. Na'am. Sosai. Na'am.
Wannan a bisa ɗabi'a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana kiran shi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan yana nuna Ƙuraishawa dole su ɗauki mataki,
Tabbas.
suna da buƙatar lissafawa a gurin ɗaukar matakinsu.
Mhm.
Huɗa ta farko, matakin farko, sai suka ga to bare wani lokacin kana rigima da mutum, musamman rigimar da ka san cewa wannan abokin rigimar ka mai ƙarfi ne, ko yanzu masu bibiyar siyasar duniya sun sani salon rigima da mai ƙarfi ya bambanta da wanda za a kurmushe.
Sosai. Sun sani sosai. Da
Wannan yasa zaka ga da kaji manyan ƙasashen nan suna cewa sun samu takunkumi, sun yi kaza, wannan yana nuna ma da wani mai ƙarfi suke rigimar da yawa, ba wani ne wanda kawai za su take su wuce ba, wa illa ba za ka ji labarin shi ba, sai daga ji an ce sun take shi sun wuce.
sun san da wa suke rigima. Mm.
So sun san cewa muna da buƙatar mu bi hanyoyin da za mu taka mishi birki.
Sosai.
Hanyar farko, bari mu yi amfani da babban shi Abu Talib,
Mhm.
cewa mu je mu same shi mu ce mai wannan yana zagin iyayen gidajenmu, yana aibata addininmu, yana wutatar da mu, ya ce iyayenmu sun ɓace.
Sosai. Sosai. Yana wautatar da sosai. Sosai.
Saboda haka ya kamata a duba, kuma a matsayinka na babba Abu Talib wanda kana cikin manya, kuma kuna tare da mu a wannan gurin, bai kamata a bar irin waɗannan yaran su kawo abubuwan da zai kawo ruɗani da saɓani ba.
Mhm, mhm. Na'am. Suna sosai. Za su kawo hargitsi.
Wannan zai zama cewa yanzu suna so su maida ma, in muka yi yaren siyasa wannan zamani, sun maida ma Abu Talib ƙwallo a filin shi.
A ragan shi.
Yanzu suna so su yanzu su bar shi ya magance musu matsalarsu, ta yadda su yanzu matsala ce suka hango, amma suna so su bar Abu Talib da kanshi ya warware musu menene matsala, ta yadda in an samu matsala zai koma rigima ce tsakanin baffa da menene ta cikin gida.
Sosai. Matsala. Mushkila ce ta cikin gida sosai.
Wala Allah kila ma su zo su ce su raba rigima suke yi malamin ba irin yadda ake yi a wannan zamanin.
Sosan gaske.
Wani nan ne na zaune ya haifar da rigima maulana, sai ya zo kuma daga baya ya zo ya ce shi yake warware matsala.
Shi yake warware matsala.
Lokacin da suka je suka kai ma Abu Talib wannan hudda din, ya zagi iyayen gidanmu, ya iyayen gijinmu, yana wutar da mu, yana zagin mu wa ila akhiril qa'ima. Abu Talib malamai suka ce ya ba su yi musu magana mai taushi, sun ce ya yi musu raddi jamil.
Mhm. Mhm.
A iya bincike na ban ga abin da ya gaya musu ba, amma ya yi ƙoƙari ya kwantar musu da hankalinsu cewa Su tafi, kuma suka fahimta suka tafi.
Mhm.
Illa su suna tsammanin ne da gaske zai tsawata, shi kuma ba ya ba su amsa ba ne da sunan zai tsawata ba. La, ya ba su sun fito da wata siyasa ne, shi kuma ya yi musu raddin siyasa su da raddin da ya dace da su, sai ya zama cewa ya maida musu da ƙwallo a abin nan a mal'ab ɗinsu.
Na'am. Na'am. Raddatul fi'il. Ragansu.
Wannan ina ya waɗanda suka san larabci za su fi gane me nake nufi.
Sosai.
Karin magana ne a siyasa a yanzu a ce an maida ƙwallo a mal'ab ɗin mutum, filin mutum na wasa.
Mm. Na'am.
Wannan lokacin sai suka ga cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa ya ci gaba da kiran shi fa. Wannan yana nuna hanyar su ta farko da suka bi ba ta yi tasiri ba.
Ba ta yi tasiri ba.
Wannan suna da buƙatar su bi wata hanya wacce zai zama cewa ta wannan hanya ɗin zai taimaka ya zama cewa sun warware matsala.
Mhm. Mhm. Na'am.
Hanya ta biyu, sai suka ga cewa zai iya yiwuwa ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake wannan kiran yana yi ne kamar irin yadda sauran masu tasowa suna ƙoƙari. Wani lokaci zaka ga wani ya zo yana ta ƙoƙari a samu canji, amma da gaske ba fa canji yake so ya kawo ba, kawai yana so ya gina kanshi ne, ya samu arziki, yawa madafan iko, ya samar da kanshi kuɗi, ya samar ma kanshi 'yan mata ila akhiril qa'ima.
Sosai, sosai. Ya gina kanshi, ya samar ma kanshi da mhm. Sosai, sosai. Mhm. Na'am.
Sai suka ga to bari akwai buƙatar bari mu taya mai shi wannan. Sai ya zama cewa in shi muƙami yake nema, la mushkila, ya aje wannan musuluncin da yake kira ya zo ya yi abin da muke yi, za mu ba shi muƙami.
Na'am.
In kuɗi yake so za mu ba shi kuɗi, in mata yake so masu kyau za mu tara mishi mu ba shi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka sai ya zama cewa sun samu Abu Talib, suke gaya mai cewa abin da muka yi tunani a tuntuɓi Muhammad aji, inda makami yake nema ba matsala, za mu ba shi babbar kujera.
Mhm. A bashi babbar kujera. Na'am.
Kuɗi yake nema za mu tara mishi kuɗi ya fi kowa kuɗi.
Ya zamanto agnan nas.
In mata yake nema za a tara 'yan mata gabaki ɗaya ya zaɓi waɗanda suka fi kowaɗanne kyau.
Ya zibi ajmalul jamilat.
Abu Talib yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka ji abin da suka faɗa. Yake cewa ya am, ina so su faɗi ni kalma ɗaya da ke so, duk su riƙe kuɗin su, su riƙe mukaman su, su riƙe kalma ɗaya, in suka faɗe ta sun warware min matsala ta, ba na son komai a gurin su.
Mhm. Sun warware min mas'alata. Sai san gaske.
Wannan sai suka ga to ai matsala mai sauƙi ce, kawai kalma ɗaya, wace kalma ce? Sai ya ce la ilaha illallah.
To fa.
Wannan kalma ce za ta faɗu. Sai suka ga za a yi a ce an maida ila ƙwaya ɗaya, alhali suna da alihohi guda masu yawa.
Na'am. Aj'al al-alihata ilahan wahida. Na'am.
Inna haza menene?
La shay'un ujab.
Ujab.
To aka nan kalla suna ce mana lokaci yayi.
La mushkila, muna da rai da lafiya, zama mai zuwa insha Allah.
Insha Allah masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu barkanmu da dawowa. Akramakallah, yanzu kuma lokacin masu kallon mu ne.
To Malam Mustapha, insha Allah muna da rai da lafiya, sati mai zuwa zan kammala insha Allah.
Insha Allah. To insha Allah, da fatan masu kallon mu za su kasance tare da mu a sati mai zuwa. To insha Allahu malam, da yake su hanyar saƙonninmu na WhatsApp kenan, akwai saƙo na farko daga wannan namba 4169. Ce salamu alaikum Alwilaya TV, muna yi muku fatan alkhairi daga Aliyu Muhammad Tiga dan Kano kenan. Muna godiya sosai Malam Aliyu, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To malam, sai wannan saƙo daga wannan namba Yaya Yusuf kenan, yace salamu alaikum Alwilaya TV Hausa daga Yusuf Yaya. To insha Allah masu kira wannan namba ta turo saƙo ce. Yake cewa Yaya Yusuf kenan daga Kamaru. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To insha Allah malam wayan shi ya katse. To wannan daga Kamaru kenan. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, muna jin daɗin shirin sosai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To muna godiya sosai. Mai wannan namba 3030, insha Allah muna godiya. Wannan namba na turo saƙo ne, Da fatan malam insha Allahu zai turo muna saƙo insha Allah. Muna godiya sosai. To malam, sai kuma saƙo daga wannan numba a ƙarshe. Ya Allah, mai wannan numban da Allah ya ɗan abun nan, akwai numban kira wadda aka rubuta domin kira. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, barka da wura hakan.
Yawwa, barka da warhaka, ya gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah, bismillah malam.
Sunana Abdullahi Abdulhamid.
To Malam Abdullah, bismillah, muna jinka.
Daga jihar Bauchi.
Na'am.
Malam, bismillah.
Ina so a miƙa min godiya ta ga malam.
Malam yana tare da kai.
Da kuma ban gajiya.
To malam yana tare.
Ina godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi.
Madalla. Na ce da akwai bayanin da nake so na ɗan yi game da sha'anin karatun nan da ake yi.
Na'am, bismillah.
Gaskiya wato kamar zan ce yanzu ina jin haushin kaina da daɗin na ga tashan sai na wuce.
Ya Allah.
Saboda irin maganganun malamanmu da suke a kan tashoshin.
Na'am.
Amma yanzu sai na lura cewa gaskiya abubuwan na kama hankali na yadda ya kamata. Saboda a irin littattafanmu Abu Ɗalib an ɗauke shi ɗan wuta.
Ya Allah.
Saboda irin sa mana ra'ayi da aka yi. To amma alhamdulillah irin wannan karatuttuka sun sa muna fahimtar abubuwan yadda ya kamata.
Allah ya amfanar da mu.
Allah Ubangiji ya saka da alheri, wannan abu muna jin daɗinsa.
Allah ya amfanar da mu.
Yawwa, kuma alhamdulillah na fahimci cewa gaskiya in ba don matsala da aka samu na rashin ba da kalifanci wa Imam Ali ba, da yanzu duniyan ta fi haka ci gaba.
Gaskiya ne.
Kuma duk wannan sakamakon irin karatuttukan da muke ji ne a tare da ku. To saboda haka Allah saka da alheri, Allah Ubangiji ya ba wa malam ƙarfin gwiwa da kuma ci gaba da irin wannan karatu.
Na'am. To malam, muna godiya sosai.
Muna godiya ƙwarai malam.
Allah ta'ala ya ba da lada kuma Allah ya amfanar da mu ga baki ɗaya.
Mun gode ƙwarai malam, mun gode, mun gode.
To insha Allah malam, sako daga wannan number to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Baba na, barka da wannan lokaci.
Gai, Malam Umar Badarawa, shekara da shekaru fa.
Ai, karatu ma da Yusuf ne sai daidai da halin da muke ciki.
Ya Allah.
Malam Yusuf yau ka tafi da 'yan umma 'yan Nijar da 'yan Afirka gaba ɗaya.
Eh, ya koma gida kenan.
Ka ya taɓa gida babba.
Eh, sai.
Malam Yusuf, akwai wanda na san shekara 20 ko 15 baya.
Na'am.
Talauci zai kama shi ya ƙara mata, ya ƙara ƙarawa, ya ƙara ƙarawa, sai da ya cika huɗu.
Ya Allah. Ya kuma ya ƙara durmuyawa.
A ƙarshe duka ya gure masu. A ƙarshe duka ya gure bar wanda mata.
Ya Allah.
Akwai wanda kuma sai ya 28.
Aha.
Shi kaɗai ya yasa 28.
Aha.
Malam Yusuf, to ya za a yi mutum ya yi arziki ya da Allah da Annabi?
Gaskiya in dai ba yana da, in dai ba ya shirya ma hakan ba ne.
Babana, akwai matsala a Najeriya.
Malam Umar, sabis inda kake kaman baya ba da haɗin kai sosai.
Sosai, network ɗin baya ba mu haɗin kai.
Kusan dai ai
Muna ji tana yankewa haka.
sosan gaske. Shi Malam Umar, saboda kana rayuwa Najeriya ne, shi sa ka san kake ganin cewa Najeriya ne kawai. Kusan tunanin Malam Bahaushe duk inda yake ɗaya ne.
Eh, insafi, insafi, insafi.
Wani zaka ga mushtaraka sosai wanda suke sun sosai iri ɗaya sosai
Muna da abubuwa da yawa da suka haɗa mu yawa. Za ka ga kyawawanmu, za ka ga mafi yawa iri ɗaya ne. Matsalolinmu kuma za ka ga insafi iri ɗaya ne insafi.
sosai. Kusan sakafan guda ce, zaka ga ɗan bambancin kaɗan ne.
Eh, wayewanmu iri ɗaya ce. Kaɗan ne gaskiya, kaɗan ne.
To zaka iske kusan Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Allahumma.
Sako daga nomba 0980 ya ce, salamu alaikum Mustapha Garba, a gaishe min da A gaishe mana da Hujjatul Islam wal Muslimin. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam, ka rage sautin TV sai ka ji mu ta waya.
Malam
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam malam, barka da warhaka.
Hello?
Muna jin ka malam.
Hello, muna jin ka malam, bismillah.
Eh, kuna magana da Muhsin Kita ne daga Bauchi.
To Malam Muhsin, bismillah, muna jin ka.
To malam Muhsin, barka da warhaka.
Yawa, ina gajiya.
To alhamdulillah malam.
Ba gajiya Malam Muhsin.
Muna jin daɗin wannan shirye-shiryen kun kuna haska mana al'amura da suka ke duhu.
Allah ya
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Allah ya amfanar da mu.
Muna godiya mu ma da bibiya malam. To muna godiya ƙwarai malam Muhsin, Allah saka da alkhairi, mun gode.
Malam Muhsin, muna godiya sosai. Allah ya ba da lada. To haka na makala shi mai wannan sako isar da saƙon gaisuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin, sako daga Abubakar Garba kenan Zaria. Muna godiya sosai. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mu dai inda muke da shi ne sai dai mun gaishe
To malam Alhassan Alhassan.
ga malaman. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna godiya sosai malam.
Mun gode ƙwarai. Mun gode, mun gode.
To malam, sai sako daga wannan nomba 4442 a ƙarshe ce: salamu alaikum, gaisuwa da fatan alkhairi Mustapha da Sheikh Judi, ina muku fatan alkhairi daga Aliyu Dalha, daga Aliyu Dalha, Katsina, Najeriya. To insha Allah Malam Aliyu, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To malam, kusan dai sakonnin da suke da alaka da shirin mukin.
To malam Mustapha, kafin masu lokacin su karɓi lokacin nasu.
Insha Allah mai dai wannan afuwan malam, mai wannan nomba yana ta ƙoƙarin kira mai 5678, akwai nombar da aka rubuta domin kira, sai ku ɗauke shi insha Allah. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannun ku da aiki.
Barka malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya naku ƙoƙarin.
A gode wa Allah, alhamdulillah.
To muna miƙa saƙon gaisuwa na musamman ga babban bako da mai gabatarwa.
Muna godiya sosai malam.
Muna godiya ƙwarai malam, mun gode.
Alal haƙiƙa gidan Alwilaya muna miƙa saƙon godiya sosai da sosai a gare su.
Na'am, Allah ya amfanar da mu baki ɗaya.
Da yake gidan wilaya na lura cewa ba wai karatun Ahlul Bait suke koyar da mu ba, ta zamantakewar rayuwa.
Na'am.
Alal haƙiƙa kuna koyar da mu zamantakewa na yau da kullum.
Na'am.
Idan yau karatun naku na fahimci cewa alal haƙiƙa addininmu ya koyar da mu komai da komai. Saboda siyasan da kuka ɗauko yau na zamantakewa ba ƙaramin tasiri da daure yake da shi ga a zamantakewa na al'umma ba.
Sosan gaske.
Idan har al'umma ba san shi ba, to gaskiya za su wahala.
Na'am.
Sai a dinga gana su inda aka dama.
Na'am.
Amma albarkacin karantar wannan naku na fahimci cewa Allah dai tausaya mana ya ba mu ya kiyaye mu ɓata shakasiyan wani saboda wani maslaha na ƙashin kanmu. A huta lafiya.
Muna godiya sosai malam.
To muna godiya ƙwarai malam, muna godiya ƙwarai, gode ƙwarai.
Allah ya ba da lada insha Allah, muna godiya.
Gode.
Na'am. To akar makalla, kafin masu filin.
Lokacin su karɓi lokacin su.
Na'am sosai.
To wannan su wannan salo ɗin da ya zama cewa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya musu kalma ɗaya yake so su faɗa.
Na'am. Na'am.
Kuma in suka faɗa to shi bai da duk abubuwan su, kuɗin su, dukiyar da za su tara mishi, muƙami da mata, duk su riƙe kayan su, shi baya buƙata.
Su riƙe abinsu, bawan Allah.
Wannan kalma ɗaya in suka faɗa, la ilaha illallah, ta wadata. Wannan sai suka ga ya zo bakon abu ya ƙara bayyana, ya za a yi da iyayen gidajen nasu sai zama cewa sun kore su. Wannan sun lura da cewa wannan khutwa ɗin, wannan khutba ɗin, wannan salo ɗin, wannan hanyar da suka bi ba zai iya warware matsala ba.
Na'am.
Hanya ta uku, sai suka lura cewa Abu Talib kamar yana tsananin son shi ne, wanda yake nuna cewa Muna so ya ba mu shi, yana da buƙatar mu kawo mishi wani ɗa mu bashi, sai ya zama cewa mun bashi maimakon ɗan shi da yake tsananin so.
Mhm. Wanda
La aƙalla yanzu zai samu wani wanda yake tsananin so ɗin, ga wani mun bashi, sai ya ba mu nashi, sai ya ba mu nashi kuma mu je mu kashe.
na'am. Sai a ya hurhura mu. Mm. A ji.
Wannan suka je suka samu Abu Talib, suke gaya mai cewa ga za mu baka la mushkila lokacin su ne malam.
Malam, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Mallam Mustapha, barka.
Barka, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Wa ke tare da mu?
Abdulsalam Baba daga Jamhuriyar Nijar Agadez.
To Malam Abdulsalam, barka da shigowa, ya Agadez?
Abdussalam.
Alhamdulillah.
To masha Allah, Allah ya taimaka.
Muna muku barka da babbar rana.
To masha Allah, Allah ta'ala ya maimaita muna ya sa mu cikin mabiya manzo na gaskiya.
To Allah ya maimaita mana.
A gaida Malam Yusuf Juli.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Malam yana tare da ku sosai.
Ina godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi. Na gode, na gode.
Kuma muna fata banda wannan shirin naku akwai shirin babban jika muke so ko da YouTube ne a shirya mana shi. Muna buƙatar shi wallahi.
Insha to insha Allah Malam Abdulsalam kenan, in ma kuna son shi a tura muku ta Telegram ko
To insha Allah malam.
Yawa.
abun nan sai
Ina cikin group, ina cikin group, ai kuma shi a group.
To ba matsala insha Allah za a gaya
to shi kenan. Ka turo
Wallahi mun
ma masu
sallama
gode,
tura.
gefe sai ya zamto sai a
muna samun haske da yawa, mun gode wallahi malala daga jamhuriyar Nijar mutane duk suka tage da ku.
To mun gode ƙwarai. To muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
alkhairi ya gaishe da su gabaki ɗaya.
Madalla, madalla, Allah saka da alheri.
Mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode, mun gode.
Muna godiya sosai Malam Abdulsalam. To insha Allah akar makalla kuna mana maganan su yadda suka shirya.
Sosai. Sai yadda suka shirya. Saboda haka sai suka zo suka kawo wani yaro suka bashi.
Na'am.
Wasu malamai sun ce sunan shi Amara ibn Walid.
Mhm, mhm,
Suka ce mai gashi nan ya ba su manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in dai yaro yake buƙata ne.
mhm, mhm. Na'am.
To irin yadda suka ga yana ji da shi da kulawa da shi, la mushkila, ga yaro nan mun baka ka ba mu naka. Sai Abu Talib yake cewa wannan ba ku yi min adalci ba, wannan za ku zan ba ku ɗana ku kashe ku kuma ku bani naku kuma in rena muku shi.
Hakikanin gaske. Ko kuma in rena muku na.
Wannan kaga ba ku yi mini adalci ba insafi.
Wallahi wallahi.
Wannan na ba da nawa kun kashe kuma kun kawo naku na kula muku da shi, ni na kashe nawa kuma na raya muku naku. So wannan sai suka fahimci cewa wannan hudda ɗin ita ma ba za ta warware matsala.
Ita ba ta ci ba. To muna da wani bisa layi, afuwan mana.
La mushkila lokacin su ne malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina gaisuwa ga Malam Judi.
Malam yana
Ina
Masoyi, Allah ya saka da alkhairi.
to ina godiya ƙwarai malam.
muna godiya sosai.
Alhaji Yakubu kamfanin zangon aya.
Malam Yakubu, barka da yawa.
To Alhaji Yakubu, kwana da yawa fa.
Kai. Wallahi tallahi Malam Mustapha, kusan tun da na dawo daga Yarabin nan wallahi na kullum ina yi, Allah ta'ala bai taɓa za an haɗa mu ba.
Ya Allah.
Allah sarki.
Allah dai ya saka da alkhairi.
To
To
Allah ya ƙara hasken makaranta.
Allahumma amin. To alfarma annabi da
alfarman Zahar Albatul.
Allah ya ƙara Malam Zakzaki lafiya, ya ƙara masa kariya da yarda.
ahlul bait.
Amin amin.
Allah kuma ya rushe dukkan maƙiyinku, Allah ya la'anta shi dan alfarman annabi da iyalan gidansa.
Allahumma amin malam. To Allahumma muna godiya ƙwarai
Alaihimussalam.
Allah ya saka da alkhairi.
Alhaji.
Wannan karatu ba abinda za mu ce idan mu ce Allah ya saka da gidan aljanna.
Mun gode ƙwarai. To alfarma annabi da ahlul baiti.
Muna godiya sosai Alhaji Abu.
A huta lafiya.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai Alhaji, mun gode, mun gode.
To muna godiya, Allah ya bada lada. To insha Allah kar maka lala.
Yau to wannan ba za ta ci ba sosai sosai.
Wannan hoton ma ba za ta ci ba tunda ya gane me suke nufi.
Huɗa ta gaba shine yanzu suna da buƙatar to su fara tahdidi, su fara ya kamata su fito da ƙarfi.
Mhm, mhm. Na'am. Mhm,
Saboda haka sai suka je suka samu Abu Talib suke ce mai to yanzu fa shikenan.
mhm. Duk salon da ya kamata a ɗoka.
Da tunda ko dai ku sa Muhammad ya bar abin da yake yi ko kuma za mu ɗauki mataki a kan shi.
Mhm. To fa.
Saboda haka wannan yana nuna ba wani abu da zai hana mu ɗaukar mataki a kan shi. Ko dai ya daina zagin iyayenmu, su suke cewa yana zagin iyayen nasu, ya daina wutar da tunaninmu, ya daina zagin allolinmu, ko kuma menene ya zama cewa mu yi fito na fito ko mu ko shi.
Aha. Mhm. Na'am. Allah.
Lokacin da aka gaya ma Abu Talib, Abu Talib sai ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mishi, ya ce ga abin da Qurayshawa suka zo da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Mhm.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ya am, ya kai babbana, na rantse da Allah da za su ɗauko rana su ɗora ta a tafin hannuna na dama, su ɗauka wata su ɗora shi a tafin hannuna na hagu, a kar in bar wannan al'amarin da nake yi ba zan bari ba.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Mhm. Mhm. Mhm.
Ko dai ya zama cewa
To.
na Wala Allah an haɗa mu kuma ya yi haƙuri wanda ya kira muna magana
Kamar ko ya katse ma. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To wayan shi ta katse insha Allah.
ya yanke. To yake cewa wannan wani abu ne da sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta a tsakanina da su, amma wannan wani abu ne da na fara da ba maganar bari.
Mhm. Na'am.
Lokacin da Abu Talib ya ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, sai yake ce mishi idhhab ya ibna akhi faqul ma ahbabta.
Na'am. Na'am.
Ya kai ɗan uwana, ka tafi, duk abin da kaga ya kamata ka faɗa, ka faɗa.
To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah karim.
Malam shi ma dai ina jin kamar wayan shi ya katse wannan shi ma. To insha Allah kar makalla.
Sai ke ce mishi ka tafi, duk abin da kaga ya dace ka faɗa, wallahi har abada ba za mu taɓa kware ma baya ba.
Na'am.
Muna tare da kai, duk abin da suka ga za su ɗauka su ɗauka.
Mhm.
Daga wannan lokacin Abu Talib ya fahimci cewa yanzu fa wannan yana nuna tunda suka fara maganar kisa, to za su gwada kisa fa.
To za su ɗauki mummunan salo sosai.
Saboda haka Abu Talib a wannan lokacin sai ya zama cewa ya gaya ma Banu Hashim da Bani Abdulmuttalib, ya gaya musu cewa kada su taɓa barin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi kaɗai.
Mhm. Sosai.
Duk lokacin da ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cikin mutane, to akwai buƙatar akwai wasu tare da shi.
Sosai.
Shi kaɗai kada a ƙara barin shi. Lokacin da Ƙuraishawa suka ga Abu Talib ya ɗauki wannan matakin, sun san cewa wannan yana nuna cewa fa to ya riga ya shirya.
Na'am, to sun san cewa yanzu. Mhm.
Kuma a wannan lokacin duka Banu Hashim ɗin, in ka cire Abu Lahab
Na'am.
la'anahu Allahu, kamar yadda yake, ba wanda ya zama cewa bai goyi bayan matakin da Abu Talib ɗin ya ɗauka ba, cewa lalle kar abin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi kaɗai.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Saboda haka duk gurin da ya zama cewa cikin mutane yake, so akwai buƙatar akwai wasu tare da shi, ta yadda in ma akwai waɗanda suke ƙoƙarin shirya wani abu, to ya zama akwai waɗanda za su iya bashi kariya.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am.
Lokacin da Ƙuraishawa suka ga ya ɗauki wannan matakin, sun san cewa yanzu Abu Talib ya shirya ma duk abin da zai biyo baya.
Na'am.
Sun san cewa a bisa lissafi wannan wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda yaƙar shi yanzu yana nufin yaƙar Banu Hashim.
Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Yaƙar Banu Hashim yana nufin yaƙar duk wani da yake da ƙawance da su.
Nuna yake da sosan gaske.
Saboda haka yanzu in aka yi yaƙi, ba su san cewa su za su yi nasara ba ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai yi nasara.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Idan suka kuskure manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi nasara, wannan yana nuna an gama da su gabaki ɗaya.
Wa alaihi wa to abin da kuma abin da suke gudun zai haƙaƙa sosan gaske.
Abin da suke tsoro ya haƙaƙa yanzu zai zama cewa shi ya tabbata. Idan ba su yi nasara ba, yanzu sun gwada ƙarfi, kuma yanzu yana nuna cewa ba su da wani mataki da yanzu nan gaba za su gwada.
Mhm. Wanda za su yi amfani da shi.
Ƙarshen ƙarfinsu shine a fito na fito. So kuma yanzu Abu Talib da dangin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun shirya ma wannan yaƙi din.
Na'am.
So wannan yana nuna cewa hanya ɗaya muke da ita, shine mu yi nasara a kansu.
Sosai.
Wannan kuma wani abu ne da lissafi yana nuna cewa ba za su yi nasara ba.
Tabbas.
Yanzu me ya rage? Akwai buƙatar su mai da makamai. Tunda ba da tsoro ne. Kuma wani lokaci zaka ga ko a siyasar yanzu ai zaka ga ana yi.
Sosai. Za a shirya, za a kawo ana.
Shi yasa kullum zaka je, kamar yadda wasu masana siyasa suke faɗa, akwai ƙasar da duka je ta ce za ta kai hari, sun ce to ka sani ko barazana ce, ba wani harin da za su kai.
Mhm. Eh.
Ma damar za su kai hari, to ba za su faɗa za su kai ba, kawai kai harin su za su yi.
Ba za su yi ba.
So za ka ga wata siyasa ce da har yanzu ana yi lissafi.
Na'am. Ta insha Allah akaramakallah.
Zama mai zuwa, Malam Mustapha.
Masu kuma munawara su ma suna yin munawara ne saboda ba da tsoro.
Sosai mana, saboda a ba da tsoro ba.
Insha Allah. To insha Allah masu kallon mu masu daraja, da fatan ba su ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.